Bayan cece kuce da ya yawaita game da zargin da Alhaji Aliko Dangote ya yi wa shugaban hukumar kula da harkokin man fetur na ƙasa, wato Injiniya Faruk Ahmad, cewa ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa a makarantar sakandare a ƙasar Switzerland, wanda kuɗaɗen ya kai kimanin dalar Amurka miliyan 5, waɗanda in ka buga kuɗaɗen a kuɗaɗen Najeriya sun kai kimanin biliyan, wato naira biliyan 7 da kimanin sama da miliyan 260. A wasu ma rahotannin an ce kuɗaɗen sun kai kimanin dalar Amurka miliyan 7, wanda in ka buga zuwa naira zai baka sama da miliyan 10, kusan kimanin naira miliyan, wato biliyan 10, ba miliyan ba, naira biliyan 10, wato miliyan so 10,000, miliyan so 10,000 shine adadin, da kuma naira miliyan 200 ko sama da miliyan 270. Ina ji ya kai kimanin dalar Amurka a naira ya kai kimanin naira biliyan 10 da naira miliyan 272 da ɗoriya. Waɗannan su ne manyan kuɗaɗen da ake zargin ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa guda huɗu na makarantar sakandare kaɗai, banda ma wasu kuɗaɗen da ake tuhumar shi Injiniya Faruk Ahmad. Wannan cece kuce da Dangote ya fito da shi ya kai ga ƙarshe dai, wato shi Faruk Ahmad ɗin ya ajiye mukaminsa bayan ganawa da Tinubu, wanda wannan shine rahoto na ƙarshe da ya fito akan lamarin. Tuhume-tuhumen da Dangote yake wa shi shugaban wannan hukuma, wato Faruk Ahmad, ko mu ce tsoho, tunda dai an riga an tsige shi, tsohon abu ne, ba yanzu Dangote ya fara tuhumarsa ba game da yin wato zagon ƙasa game da abin da ya shafi tattalin arzikin Najeriya. Misali, tun a baya ba za mu manta ba, mun taɓa yin shiri akan yadda Dangoten ya zargi hukumar ta NMDPRA, wato ta shigo ta ba da dama ƙarƙashin ofishinsa shi wato Injiniya Faruk Ahmad ya rattaba hannu akan amincewa da shigo da wato dirty fuel, wato gurɓataccen man fetur daga ƙasar waje domin siyarwa a faɗin Najeriya, wanda Dangote yake ganin hakan zai ba da tangarɗa ga man fetur da yake samarwa a ƙasa, domin za a cakuɗa wancan man fetur da wannan, zai haddasa matsala. Banda wannan da dambarwa da yawa da aka jima ana yi tsakanin shugaban hukumar da Dangote, musamman game da rage farashin man fetur wanda talaka zai ci gajiya, wanda su kuma suke ƙoƙarin su daƙile hakan tare da bawa Dangote tangarɗa. Tuntuni sun jima suna ta dambarwa da abubuwa da yawa waɗanda suka faru, har abin ya kawo kan wannan gabar da Dangote masa wannan tuhumar tare da shigar da ƙara da tuhumar cewa ma shi Injiniya Faruk Ahmad ɗin yana ta'ammali da kuɗaɗen da sun wuce samunsa, sun fi ƙarfin aljihunsa ko sun fi ƙarfin albashinsa. Ya buƙaci da ya fito ya bayyana tushen samunsa, ko mu ce an buƙaci hakan, domin ba Dangote kaɗai ba, an buƙaci ya fito ya bayyana tushen samunsa. Waɗannan tuhume-tuhume sun yawaita har ta kai ga wasu daga cikin jami'an hukumar sun fito sun gaskata zargin da Dangote yake cewa su ma suna da tsohon zargi akan shi Injiniya Faruk Ahmad ɗin. Duka wannan abu da na kawo muku abu ne a buɗe, sanannen abu ne a gare ku, ba abu ne da na kawo muku shi a matsayin sabon rahoto ba, kasancewar abu ne da ya yawo, shi yasa ma ban ma damu in yi tsokaci a kai ba. To amma bisa wato fa'idoji da za mu da darussan da za mu iya ɗauka cikin rahoton yasa muka yi tsokaci, za mu yi tsokaci a kansa a yanzu. A taƙaice, wannan abin da ya faru ya fassara duk abin da ake faɗi, abin da masu manazarta ke faɗi game da talaucin da ake fama da shi a Najeriya, cewa mahukuntan ƙasar su ne sanadin talauci a cikin ƙasar, cewa Najeriya ƙasa ce da take cike da ɗimbin arziki, amma kuma wasu 'yan tsirari sun hau kan akalar arzikin ƙasar suna wasa da shi yadda suke so, suna ta sace tattalin arzikin Najeriya suna kaiwa wasu ƙasashe suna jibgewa. Kamar yadda za mu ji wato jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna a yanzu a wata lakca da ya gabatar a Suleja, wacce a cikin lakca ɗin ya tsokaci akan irin waɗannan sace-sace da suke yi. Ya ba da misali da sanatoci waɗanda ake ba su kuɗaɗen talaka suke rubda ciki a kai. Ya kafa hujja da Sanata Natasha, a wacce ɗaya ce daga cikin sanatoci da suka shahara wajen jin kan talakawa a yankinta, wacce Sanata Natasha ta fito ta ainihin an fito da bidiyon da ya bayyana irin ayyukan da ta yi na gina asibitoci, makarantu da sauransu. Malam ya kalubalanci sauran sanatoci wani aiki suke, inda ya dira kan gwamnoni su ma, inda suka haɗa, musamman gwamnonin arewa, suka haɗa kai suka jefa arewacin Najeriya a cikin yunwa da talauci, tare da irin ɗimbin arzikin da Allah ya wa Najeriya da sauran batutuwa da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya tsokaci a kansu a cikin wannan bidiyo don saka muku a yanzu insha Allahu ta'ala. Darasi na biyu gabanin mu saka muku jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna shine za mun fa'idantu da cewa su waye maƙiyanmu.
Talakawan Najeriya yana kallon wasu mutane a matsayin maƙiyansa. Misali, ɗan arewa na ganin kamar 'yan kudancin Najeriya ne maƙiyansa, yayin da ɗan kudu yake zaton 'yan arewacin Najeriya su ne maƙiyansa. Yayin da wasu lokutan wasu ma addini yake shigowa cikin ra'ayoyinsu, su riƙa hukunta shi a matsayin dalilin ƙiyayya tsakaninsu da sauran, wato me zan ce, abokan zaman su, suke ganin cewa ƙiyayya ce ta addini. To amma haƙiƙanin gaskiya, in ka ɗauke ƙiyayyar da wani zai iya wa wani saboda ɓangaranci kawai ba tare da wata hujja ta cewa ya cancanci ya ƙi shi saboda mugun halinsa ba, kawai saboda ba yankin su ɗaya ba, ka kuma ɗauke ƙiyayya ta addini wacce kowane addini kan iya gina al'ummarsa akan son wani da ƙin wani, in ka cire wannan gaba ɗaya, ƙiyayyar da ake wa juna a Najeriya tsakanin kudu da arewacin Najeriya game da mawuyancin hali da kowane yanki yake tunanin ɗaya ɓangaren ne ya jefa shi. 'Yan kudu na zargin 'yan arewa ne sanadin talaucin su, ba dan an haɗa su da mu ba da sun yi arziki, saboda suna son can ne cibiyoyin arziki suke. 'Yan arewa na zargin haka saboda mu ma muna zaton da ba haɗa mu da su ba da mun yi arziki, saboda arewa cibiyoyin arziki suke. To a hakikanin gaskiya, waɗanda duk mun kuskure mu da 'yan kudu, ba wannan shine hakikanin abin da ya kamata mu nazarta ba. Ba ɗan kudu ne matsalar ɗan arewa ba, ɗan arewa ne matsalar ɗan kudu ba. Ɓarayin shugabanni, mummunan shugabanci na 'yan arewa da 'yan kudu duka, samar da wato miyagun shugabanni suna mulkanmu shine tushen matsalar mu. Sai kuma Turawan manya a yamma waɗanda suke yi musu aiki, ina nufin waɗanda 'yan siyasa muke hidimta musu don su faranta musu. Shugabanninmu, jagororinmu gurɓatattu su ne matsalar mu, ba yankin ɗaya ɓangaren ko wannan yankin ba. Matsalar Najeriya matsala ce ta wato lalacewar shugabanci. Darasi na uku da za mu ɗauka: kowane azzalumi ya ƙurewa zaluncin sa wuta, ya abin da ya ga dama, ya ƙurewa zaluncin sa maleji, ya duk abin da yake so. Akwai ranar ƙin dillanci. Duk ran da Allah Subhanahu ta'ala ya so ya kama shi, zai gane shayi ruwa ne. Yanzu dai hukumar EFCC wacce ake ta kira da ta bincike shi, lokaci yayi da za ta amsa wannan kira, domin yana kan mukami ba bai wuce ta bincike shi ba. Mun ga abin da yake faruwa da tsohon minista, wato ministan shari'a na Najeriya, Abubakar Malami, wanda a halin yanzu gidansa, wanda an ce gidan da 'yar gidan shugaban ƙasa Buhari take ciki, wacce yake shi Abubakar Malami yake aure, wanda sirki ne na Buhari, an rufe wannan gida. Shi ma akwai tuhuma akan gidan. Kaga kenan inda ma masu tassa za ta zauna yanzu ya shiga cikin rikita-rikita, duk a ƙarƙashin tuhume-tuhume da ake yi wa shi tsohon ministan shari'a din. To kaga kenan shi ma wannan in aka fara bincike za mu iya jin abubuwa da yawa. Mun ga abin da ya faru da Emefiele, tsohon gwamnan bankin Najeriya. Duk wani mai takama da ya tara wata dukiya ko ta haramci ko ta shubuha, to ya jira abin da zai je zo. Wannan tun a duniya ma kenan kafin a je lahira. Da haka wannan darasi ne ga waɗanda suke so su tara haram, su ji tsoron Allah, su nemi halaliyarsu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku tsokacin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna game da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa.
Wani abu da ya taso ba na so in manta shi, ina son ya shiga a cikin abubuwan da za mu faɗakarwa a kai. Duk wanda ya dubi ƙasan nan, muna fama da talauci da wahala da halin ƙaƙanikai. Wannan abu ne da baya ɓoyuwa. Akwai talauci, akwai wahala, akwai rashin tsaro da sauransu. An shiga halin ƙaƙanikai. Idan ka duba ƙasar nan, ba ta da talauci ko ta ina. Ƙasar ba talauci. Sai ka je ƙasashen duniya za ka san Najeriya Allah ya mata arziki, kwantaccen arziki, kuma ta kowane gefe arzikin al'umma. Duk duniya ba inda ya kai Najeriya yawan matasa. Mu kaɗai ne muke da 78% na matasa. Da 72 muke, yanzu mun kai 78% na jama'an Najeriya matasa ne. Wannan alama ce ta arziki. Inda an san amfanin matasan, inda an san amfaninsu, za a yi amfani da su inda za su amfanar. Kamar na ga alarama ya gudu ya zauna bayan mai ko a sa mai kujera ya ba da gudunmuwa. Eh, tunda na fara maganar matasa sai na turo alarama matashi ne, kuma kila baya da mata, Allah ya aure mana da shi. To ƴan uwa, Najeriya Allah ya taimake mu, muna da yawan matasa. Na ɗaya kenan. Muna da arziki, muna da komi da ya kamata a ce mun samu. Kamar ka yi tambaya, menene matsalar mu a Najeriya? Ya zauna hakan. Kamar ka yi tambaya, menene matsalar mu a Najeriya? Eh, abu ɗaya ne Allah ya jarabci mutanen Najeriya da shi, Shine jagoranci mummuna. Ina fata kun fahimce ni. Jagoranci ne mummuna, rashin kyakkyawan jagoranci, wannan shine matsalar ƙasar. Zan ba mu misali. Muna da shugaban ƙasa, muna da ministoci, muna da sanatoci, muna da reps, muna da gwamnoni, duk ba wanda babu. Amma dubi halin da ƙasar take ciki, kuma ka dubi halin da al'umma suke a ciki. To bari in ba ku misali ɗaya sai in wuce. Akwai wata sanata mace daga jihar Kogi wadda aka yi ta rigima da ita a majalisa kwanan nan, Sanato Natasha sunanta kenan ko? Natasha. Wannan Sanato Natasha, Allah ya saka mata da alkhairi. Mu idan ka yi abin kirki, ba mu kallon addininka ko yankinka ko jinsinka, alherin da kai wa al'umma ka shine abin da ya dame mu. Ana ganewa? Ita wannan sanata Natasha ta tona wa sanatoci asiri. Ta wace hanya? Kuɗin da ake bata a majalisa, ta gina asibitoci da yawa, manya-manyan asibitoci da mata za su haihu. Ta gina secondary schools da yawa da kuɗin da ake bata. Ta yi titi, kai ka iya cewa ba wanda ya kai ta aiki. Ka je ka nemi bidiyon da aka tattara ayyukan da ta yi, sai ka tambayi sanatan yankinku ina kuɗin da aka bashi shi naku. Kun fahimce ni kuwa? Wannan sanata Natasha ta tona wa sanatoci asiri, ta tona wa reps asiri, kai har gwamnoni ta tona masu asiri. Abinda ta yi shine abinda al'umma suke buƙata. Da kowane sanata ya yi haka a yankinsa, mata ba za su yi kukan wurin haihuwa ba, domin yanzu ta biya wa mutanenta buƙata, ta yi wa mata clinic da yawa da za su haihu, ta yi sola, ba a magana sola, ta yi abubuwa na gaske na a zo a nuna. Bi ma'ana abinda ta yi abin a nuna ne. Shi yasa na ba ku aiki, na ce ku je ku nemi bidiyo na abubuwan da ta yi, har ma ana tambayanta ya aka yi ta yi su, ina ta samu kuɗi ta yi, sai ta ce kuɗin da ake bata ne na constituency project. To tunda an bata, kai ma an baka, sai ta yi aiki, kai ba kai ba, ina naka? Ya cinye ko? Zai yi amansu. Ai karatunmu kenan na yau, ranar tambaya da ranar hisabi. An bashi. Ba a taɓa samun gwamnatin da aka samu kuɗi ba kamar gwamnatin Bola Tinubu, kuma ba a taɓa samun wanda ya kwankwaɗa wa gwamnoni kuɗi ba da sanatoci da reps a ba su kuɗi irin wannan gwamnatin. Da haka ku kira mutumin da kuka zaɓa ko a ina kuke, duk mai jin sauti na a Najeriya, ku gayyato mutumin da kuka zaɓa, kuna da haƙƙi ku zaunar da shi, ku ce kuɗin da ake baka me kake yi? Kada ku ji tsoro, matasa, kun yi karatu, kun yi digirori, kun yi boko, ba wanda zai buɗe muku idanu. Ku zama masu hankali, ba zagi. Ka zo ka kafe hoton ɗan majalisa ka zagai, ayya ka ɓata. Yanzu sai ya kai ka kotu ya ce ka zagai. Yanzu ya kau da mu daga kan abu mai muhimmanci. Amma ba zagi, ku kira taro a firamare a matsayinku na waɗanda kuka zaɓai, ku haɗa kai da dattawanku da matasanku, ku ce kuna gayyatarsa za ku yi taro da shi. Idan ya zo sai ku kafe kyamara, sai ku tambaye shi, ko ba haka ba, ya bayyana maku abin da ya yi muku don ya zama muku mai abin da za ku zaɓai gobe. Mace ce fa wannan wadda aka sha dakatar da ita, amma ta sharara aiki a waye. Shi yasa kaga mutanen ta na son ta aiki. Ai ba banza ba in ka juwa ne ba wace ce me ba banza ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka muna yaba mata, muna tambayar sanatocin Arewa, me kuka yi wa al'ummarku? Duk wani sanata da yake Arewa, muna tambayar ka, me kai wa al'ummarka? Duk wani reps da yake Arewa, muna tambayarsa, me kai wa al'ummarka? Tambaya ce. Yadda na tambaye ka ɗin nan, wallahi haka Allah zai tambaye ka. Eh, Yadda nake tambayan nan, haka Allah zai tambaye ka ranar tashin alkiyama, ya kai sanata, ya kai reps, ya kai mai mukami. Mu dawo kan gwamnoni. Duk wani gwamna a arewa da ya kasa yi wa al'ummarsa aiki, wallahi ƙarya yake yi. An ba su mugayen kuɗi daga federal government. Kuma nan gaba ma za mu riƙa kawo muku dalilai da takaddu da ke tabbatar da kuɗin da aka ba su. Ai mu ba jahilai ba ne. Kuma kar ka ɗauka wai irin waɗancan malaman ne da kake zuwa su ma addu'a a zaure. A'a, mu addu'a ɗaya za mu maka: in ka kyauta, Allah ya kyauta maka; in baka kyauta ba, Allah ya rusa ka. Iyakar ta kenan, ko ba haka ba? Gwamnoni, gwamnoni, kama tun daga gwamnan jihar Niger, tun da yanzu a Niger muke, da gwamnan Kaduna, da gwamnan Nasarawa, da gwamnan Gombe, da na Bauchi, da na Filato, duk gwamnonin arewa kakaf, wallahi a dunkule kana iya cewa sun zalunci al'umma, sun cutar da wannan al'umma, sun tsoma al'umma cikin mummunan talaucin da ba buƙatarsa. Wallahi irin kuɗin da aka ba su, ka rasa mai suke da kuɗin, ina suke kai su. Babu abin da za ka yi a duniya ka yi nasara a duniya da lahira irin taimakon al'umma. Manzonmu Annabi Muhammad ya ce, "Khairun nasi man yanfa'un nas." Annabi ya ce mafi alherin mutane wanda yake amfanar da mutanensa. To muna tambayar gwamnonin arewa, me kuka yi wa al'umma? Ni ba ni tare da matasan da za a fito ana zagi ko ana cin mutunci, a ni ban yarda da wannan ba. Amma a yi tambaya kuma a biyo hanyar da ta dace, a ƙalubalance su a ilmance, ina goyon bayan wannan, domin haƙƙinmu ne, kuma ba wanda zai sa mu sauka daga haƙƙinmu. Don haka sanatoci, reps, gwamnoni, ga tambaya gare ku: idan da yau Allah zai tashi alƙiyama, gwamna, ya za ka yi da haƙƙin jama'a? Idan da yau Allah zai tashi alƙiyama, reps, ya za ka yi da kuɗin jama'a da aka baka? Idan da yau Allah zai tashi alƙiyama, ya kai sanata, ya za ka yi da haƙƙin jama'ar da kake shugabanta? Ya za ka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alƙiyama duk wani shugaba zai tashi a ɗaure, a ɗaure, sai al'ummar da ya shugabanta sun ba da shaida cewa ya yi musu adalci, sai Allah ya ce a kwance shi. Yanzu don Allah, ciyaman na local government za a ce a kwance shi? Ta yiwu ma ba zaɓen ba ci yayi ba, da yawan su ma ba ci suke ba, naɗi ne, ko ba haka ba? Annabi ya ce duk wanda ya shugabanci mutane ba su son shi, ko limanci ne, sallarsa ba ta wuce makogwaransa. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka wannan kuma baya hana mu yi wa gwamnoni adalci, da gwamnoni da masu shugabanci ta wani gefe. Me adalcin da za mu yi musu? Mun san cewa shugabanci ba zai taɓa zama irin na zamanin manzon Allah. Shugabancin Annabi ya wuce, babu kamarsa. Sai shugabancin Abubakar ya wuce, babu kamarsa. Na Umar ya zo ya wuce, ba a samu kamarsa ba a baya. Haka na Uthmanu, haka na Aliyu. Shine khilafatun nubuwa wanda aka yi shekara 30 da Annabi ya faɗa. Bayan su Annabi ya ce, "Thumma tasiru mulkan," abin zai koma mulki daga ni sai 'ya'yana. Ya koma ko bai koma ba? Ya koma. Don haka duk wanda yake sa rai a yi masa mulki irin na manzon Allah, tsakani ga Allah yana yaudarar kansa, musamman a ƙarƙashin tsarin demokaradiyya da za a ce maka mutum ya yi sata wai amma yana da kariya a nan duniya ne. Bari mu ɗan ƙara gaba mu ga zai samu kariyar. A nan duniya yana da kariya, amma in aka matsa gaba, ko ku tuɓe kariyar ko kada ku tuɓe ta, Allah ya tuɓe ta. Ana gane wannan ai? Abin ya fito, an fahimta? Ku yanzu da kuke rayuwa, kar ku kwatanta lokacinku da lokacin da ake a Madina.
A wancan lokaci Madina gaba ɗaya gida ɗaya can ɗaya can ɗaya ne. Amma a yanzu fa iyakar Suleja kawai, kai iyakar Second Gate ɗin nan, wani ma kuna zama gari ɗaya baka san shi ba saboda yawa, bai san ka ba. Haka ne? Al'umma ta riga ta yi mai, ta yi yawa. Al'umma ta yi yawa. Don haka abin da ake zato da yanzu ba lalle ba ne a same shi. Amma ne ana iya kwatanta adalci, don akwai ƙasashen da suka ninka mu yawa ninkin maninki. Allah ka gyara zuciyarmu.